Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ne za mu yi analysis kuma mu yi entry a cikin kasuwa tare da ku ɗalibai, kuna kallo da idon ku. So da farko za ka zo ka fara cire sell side liquidity da buy side liquidity da market structure na kasuwa. Akwai abin da ake ce masa order block, za ka zo ka cire shi, za ka cire fair value gap, kuma za ka cire abin da ake ce masa da breaker block. So duka wurare ne na shigan kasuwa mabambanta wanda ya kamata a ce a matsayin ka wanda ke trading yau da gobe, ICT trader, so ya kamata ka zamo ka san wa'annan abubuwan duka. So wannan shine analysis ɗin da muka yi. Gashi mun cire komai da komai, mun cire market shift, mun cire break of structure, mun cire duk abin da ya kamata mu cire a cikin kasuwan nan, mun cire. So za mu zo mu jira direction. So wannan shine direction ɗin da muke kallo a market ɗin nan, muke tunanin market zai zo ya juya. So tunda haka ya faru, za mu sa market ɗin mu a kamar 1 hour, 1 minute time frame. Ga order block mun zo mun zana. So market zai ɗan sauko kaɗan, sai ya koma ya retesting duk wani abin da market zai je ya yi. So bara mu biye shi ba. Daga nan market ɗin zai koma zai yi retesting ɗin wannan order block ɗin da kuke gani a sama. So market ɗin dole sai ya koma wannan gurin kafin ni in shiga kasuwa. So let's go. Wannan na saman kuma shine order block. So gashi nan mun zo mun zana shi, ga market zai koma daidai wannan gurin. So in ya koma ne zan iya ɗaukan oda a daidai wannan matakin. Ba zan taɓa ɗaukan oda ba sai market ɗina ta koma wannan gurin. Nan gurin ilimi na ya nuna mun cewa za a manipulating din mutane ne sosai da sosai, da a creating inducement. Duk lokacin da aka samu break of structure, ka lura a kasuwa, za ga wani abu da ake ce masa inducement. So in dai inducement ya faru a cikin kasuwa, za a je a samu ainihin liquidity za a ɗauka, a samu real move a cikin kasuwa, da ga market din tana sauri sauri. So kar hakan ya baka mamaki, kar hakan ya daga maka hankali. Wannan shine line da muka ja na break of structure, amma ba mun saka high probability din ba fa za a breaking din shi ba, za a koma sai an je an samu wannan order block din tukunna, an ɗibi liquidity da za a ɗiba. Wannan inducement ake creating, gashi nan kuma gani inducement ne. So mutane da yawa za su yi tunanin, eh, bari mu shiga mu samu kuɗi a cikin kasuwa. A sai ka shiga ko ga market ta tsuke, ta zare maka yan kuɗaɗen ka, ta barka da empty account. So gashi nan market din mu yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya. So wannan gurin da ke gani, muna tunanin market din mu dole sai ya zo ya breaking wannan wajen. Wannan gurin da ke gani na zana maka alamu ne na mu bara mu trading a wurin ba. So kuma za a zo a yaudari mutane daban-daban, za a zo a ajiye musu wani abu kamar liquidity haka. So za a zo sai sun fara shiga selling din, daga baya sai ga market din ta koma ta ci gaba da yin buying din ta zuwa wannan order block din da nake gaya maka. Wannan order block din da nake gaya maka, mu anan za mu yi trading, anan ilimin mu ya ba mu dama mu yi trading. So ba za mu taɓa yin trading a inda ilimin mu bai da mu yi trading ba. Abokina, Allah mai baka shawari, karatu za ka tsaya ka mai da hankali. Lokacin da muke karatun nan, ka mai da hankali, kai ma ka dinga ganin me ake yi, domin kai ma gaba kai ne za ka zo kana trading din da kanka. Gashi nan wurin da muka yi arrow din nan nake so market din ta zo. So in dai har market ta zo min daidai inda nake so ta zo din, to daidai wurin zan yi oda a cikin kasuwa. So maza ku shirya, ku shirya shiga kasuwan nan. Kar ku damu, kar ku shiga yanzu, ku shirya dai da shiga kasuwan nan. Ta kusa ta je mana inda muke so mu je, ta kusa ta je mana inda muke so mu ɗauki oda. So gashi nan muna nan muna bin kasuwan nan, muna nan muna bin kasuwan nan a hankali a hankali. Yawwa, yawwa, ga wasu candle da aka ajiye jajaye na yaudara. To mu ba zai mana amfani ba saboda muna da target a cikin kasuwa. Dole ka zama kana da target a cikin kasuwa. So gashi nan mun je duba time frame inda za mu shiga ƙasa da haka ma, amma dai ba za mu ƙara komawa wani ƙaramin time frame ba bayan one minute. So za mu bar shi haka. Gashi nan market ɗinmu yana ta shift. So market ɗinmu yana tashi, yana tashi. So yana tashi, market ɗinmu zai je daidai wurin order block ɗin ne, sai ya juya daidai nan. Nan muke so market ɗin ya je ya juya. So guys, a shiga kasuwan nan, a shiga, a shiga, a yi order sosai, a lafta order a kasuwan nan. Guys, a sa kaya sosai, a zuba kaya, a yi order. Ina gaya muku, gashi nan, a yi order sosai da sosai. Yes, a yi oda. Kar ku wani damu da me market din za ta yi. A daidai wannan gurin muke so mu shiga kasuwan nan. A yi oda kawai, a zuba oda a cikin kasuwan nan. Kar ka damu, kar ka damu da wannan tashin candle din. Tsoro ne market din take so ta baka. Market din tana so ta baka tsoro ne. Fatima, ki shiru mana ke kuwa.
So gashi nan kana gani. To daga nan ni ina tunanin market ɗin kawai sauka zai yi. Saboda haka ba wani dalilin da zai sa in tsaya ina ta ɗaga ma kaina hankali, ina sa ma kaina tsoro. So kar ka damu. So gashi nan market ɗin yana tafiya. Yes, so mun ja wannan line ne. Idan market ya zo ya yi breaking din wannan break of structure din, so muna da high probability za mu ƙara orders a gurin. So yana breaking ya koma ya retesting wani order block a gurin ko fair value gap, so muna tabbacin za mu ƙara order kenan a gurin. So gashi nan kuna gani da idon ku, market ta zo daidai wannan gurin da gani wurin order block ɗin nan. Gashi nan na ƙara gyara maka, ka gani ko? So gurin muka shiga kasuwa. Gashi nan ga TP mu nan. Wannan shine TP mu. Da muna expecting din za mu sa TP a daidai wannan wurin ne, amma dai gaskiya market ɗin nan ba ta tsaya a daidai wannan wajen ba. Dole kawai muna jan market ɗin mu ya sauka. Yes, gashi nan Skill Forex Academy ne ke magana, ba wani bane ba, Al'amin. So gashi nan za mu ajiye muku namban waya, wanda yake so ya shiga wannan group namu mai albarka, so sai ya yi magana. Insha Allahu ta'ala za mu yi ƙoƙari mu masa yadda zai ya shiga wannan group ɗin, insha Allahu ta'ala. Gashi nan, gashi nan, gashi nan. Alhamdulillah, masha Allah. So gashi nan bayani na ya tabbata market.